Barde, wai kai komai da wanka har yanzu kuna nan?
Ya ba za mu zauna ba. Ni wannan harkar ma yau ina ganin irin bambanci ɗin nan, the difference is clear aka nuna mana. Malamai nan wayannan ƙaran sun zo da ƙaton ƙararrawar su, ka sallame su. Eh, wannan suwaye wayannan mutanen ka zo sun zo ka sallame su. Sannan wayannan wani ƙungiyar guragu ko waye ka sallame.
Eh, a ya Ya aka yi?
Ya haƙuri don Allah, Mota za ta samu matsala.
Subhanallah.
To ki kuma Shi ala ne ce arme.
A ina zuwa, ina zuwa.
Ya ne zan zo ba zan zo ina.
Kar ki nisa da mota ki zamu.
Zan zo.
To sai
Ina.
Ba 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 to Allah.
A daina.
Komai yana buƙatar fahimta da hankali. Ina zuwa, ina zuwa. Ba zan ba.
In ka isa Allah ya tsina. In ka isa sai da yake. Fara ba. Kai Allah saurara da Allah.
Kai, a bare bare.
Allah wallahi. Yalo.
Wallahi barde.
Yalo. Yalo.
Wallahi.
Yalo.
Kai, wallahi.
Wallahi sai na yaga ka Ba haka ba.
Akan wannan kuɗin barde.
Kai wallahi. Wallahi ko a gaban gwamna ne in ban yaga ka ba Allah ya tsina.
Komai da ruwanka.
A gaban gwamna in ban ci zarafin ka ba sai da nake.
Zuciyata ba zuciyata.
Kai ban san dan raina hankali bane.
Kai, ai ina babban mulki zan yi fa. A to ma ko nake gaya maka kuje. Ai na gamu da ciwon tasta nake gaya maka mun zauna ce bare da muke.
Ku ba abun ai muku sallama ba.
Garis ba take fa. Kai haka take nake gaya maka kai ba fashi ba. Babban.
Hello. Barde.
Darakta.
Ba surutu ne kawo ni ba.
Madalla dai darakta.
Haka take fa.
Madalla dai darakta.
Abin da nake so in gaya ma. His Excellency mai girma gwamna yana so ya tabbatar ku tabbatar da cewar magajinsa ne ya sake hawa wannan kujera.
Ni abin da nake tunani na sake shawara. Duk duniyar nan an yadda daɓai ake. Mu ma da muke goyon baya daɓai muke. Saboda haka a jajircewar da muke a yanzu ba abin da zai hana dukkanin mazaɓinmu da ƙananan hukumominmu mu fito mu tabbatar da abin da daɓa yake so uwa inda kuka zo da tsare-tsare. An gama.
Darakta. Na rantsi ko dan ba da bai. Kai ni a jikina ma ina ji. To in ba a yi shi ba ma to me zai faru?
Ba kowa a garin shi kaɗai ne.
Allah wallahi.
Wannan shi ne kwamfamin ai.
Sauran bayani kuma wannan ba komai bane.
Mun yi shawara akwatuttunan nan namu da muke kewaye da su. Duk ciki za mu sa su ɗan cikarar lati cafus. Zungu ba imani kuma a jakiya da raƙumi. Shi zan kirawo ya zo ziyartun wannan akwati domin duk garin nan shi aiki. Ba wani mutum da ya isa a yanzu.
Daidai
Mun haramta masu. Shi zai Aiki da tsari da kuka kawo mun yarda da shi.
Haka nake so.
Na rantse da sarkin da yake busan numfashi idan za a bi mutanen garin da suke.
Kai duk wanda bayan kuka kawo mana shi za mu yanka shi.
To me ya ci?
A'a ba faɗi za ka yi ba. A ɗaki za mu kira wasu ɗaya bayan ɗaya mu rinƙa bin su mana yanka shi
Mu dai yanzu ba mu ba ku aiki ba.
Ya ya ana ne?
Sai koma ruwan A ina mu je kawai.
In kai ka iya dai mu ɗanɗana da ya aka ne haka. Ya ka gudu.
Jarin mu kenan.
Ka gaya mai.
Ni mago.
Idan ba gobe kai nake son ka zama gwamnan ba, Allah ya tsira, saboda kuɗin a hannunka yake ai.
Tsarin ma ya haka take kwaro.
Yalo!
Ya zo wallahi tsarin na gani confirming. Kai ka san abin da zami duk wanda ba ya ɗaya bayan ɗaya gida gida. Wannan tsarin mu farin ta kasa ma.
Kai da Allah, kai kai da Allah ka saurara da Allah.
Ka ja naka ka ja. Ya kake nufi za a yi ne?
Ba wani abu da Allah za a baka naka tsarin.
Ko mu danne su.
Subhanallahi, Allah ɗaya da sarki, Allah ɗaya da sarki. Gursin na baban yanga, gursin na baban yanga duna.
Goma rogo, gursun na baban yanga,
Lafiya da sarki. Mai son ka ne shagara a dama.
butsa kayan kaba, Allah ka ji kan bawan sarki, yaushe za mu koma Sokoto?
Goro gogwa kai ga ga Allah. Na gaje da gaje hingen munni ko a lahira da ba. Ko gobe a kai mu sakwatan sarki Raba ija mu duna.
Goma rogo, gursun na baban yanga,
Lafiya sarki na. Mai son ka ne mai son sana'arka, buza kayan ka ba duna.
da na je garin Sokoto na sha daɗi,
Ko gobe a kawo mota sarki Raba da hida sarkin bakan Jalingo.
ga ni ga bawan sarki,
Ga na gaje da gaje hingen bunni zir.
ya zo da mutane.
Ya zo mota ta fi dubu sarki na.
Ni barne maganin maza.
Goma rogo, ga ɗan asaban
Lafiya sarki na.
Ni ababuwa sai tarne.
Maje sai jefe da kurin Kano shi ma ya zo da mutane duna.
Ni tsumma da jini sai juji.
ya zo da
Ni bakin murya kogon dutse kowa ne.
Ya zo harka ta arziki wajen sarki Raba.
ga man gyaɗa ba ka bacci,
Audu na Audu man gyaɗa babanci shi ma ya zo da mutane duna.
To da gudu yalo. Ni mahaukaci na gasa da.
ga ɗan wali na gindin yala
Waka je wa kaza wa ka gaya wa har ne gayya.
Dutse sarkin tauri shi ma ya zo da mutanensa ya gara.
ya zo da mutanensa,
A ranar babu yunwa babu ƙishirwa, Allah dai da sarki.
ga bakon na sha da koko,
Subhanallahi, mai tafiya da Isa Guido, Allah dai da sarki.
ga bakon na sha da koko,
Shi ma ya zo da mutanensa.
Ni horon mutsiyata karnukan uban Ado.
ma ya zo da mutane,
Ni hana dare su gundun sallah.
Shi ma ya zo da mutanensa harka ta arziki Shagari.
Ni sabo da maza sai duka.
ga Alhaji Sharifi baban gida
Na faɗa na ƙara gaya maka uban Ado.
Shi ma ya zo da mutanensa.
ya zo da mutane,
Allah ka ji kakin tuwa.
Mai ba mu kuɗi kamar mun sai da gonar gado, Allah dai da sarki.
Allah ka kai rama kabarinta. Ya Allah ka duba ka gani. Na ja gaba na roƙi Allah. Na roƙi sa a gurin mahaifata, na roƙi sa a gurin iyayena.
Subhanallahi, rana a Sakkwato mun ga abun mamaki duna.
Ni duka annabin ciki.
Lafiya sarki na.
uwar zuma
Ni sabo da maza sai jari.
Uwar zuma ki tashi abinki.
Ni aka ko a doka sai arna. Ni gudu gudu sai aiki.
Subhanallahi, sarki ƙyauren buci
uban garbati
Wanda ke da wane ne ban taka ba.
dan magajin dan magajin aska jikan magajin aska dan makalkalin
Ni ne namijin da ɗan Barau ban damar.
na Alhaji Balari biyu,
makalkala. Ya biya ka bahi da bahi na Alhaji Bala Difiyo.
Ni ne sabo da ke mana sai
sannan shi ne uban tabiyar mu,
ni ke kuma yan fashi a bakin titi ga yara ga jama'a.
Subhanallahi, na Alhaji Bala Difiyo sarki.
Bala guza ɗan dala.
Subhanallahi, na Alhaji Bala Difiyo sarkin bakan mutan Jalingo.
Wake sabo da kiran maza, wake sabo da uban abu.
Kai uwa baiwa sai kayan kamfani daban da na shago.
Ya sabo da dare, ya sabe da rana, ya sabe da karɓa, ya sabe da su.
Ke cewa.
Ai kura ta tashi mai kare sai kallo.
Ta kowa zo ku ce kawo.
Kai in ka ƙara gayawa ko idan ba sai mutum ya
Dan zakara, dan zakara, namu ne, namu ne.
Wayannan ba halitta ba ne su.
Akala kowa ya zaɓi ra'ayinsa. Wallahi wanda bai so zai yi.
Kai daga ganin wannan zaɓen ka san yanayin gwamnati sai ta fita daga hannunku.
Sai ta fita daga hannun suwa? Wai me ya same ka ne?
Hannunku? Wallahi sai ta fita daga hannunku. Ba ka ganin ba to daga ganin alamu ka san cewar zan ƙwace gwamnati daga hannunku.
Kana ganin yadda ake ta ruwan ƙuri'u? Ya. Wai kai baka ganin abin da yake faruwa ne?
Haba Alhaji, duk mazaɓu in an jima ƙarfe 4 ka zo nan ka saurari rediyo. Zan fito mana da rediyo, ka zo ka saurari ka ji result ɗin zaɓe.
To shikenan.
Za ka ji na karɓi gwamnati daga hannun insha Allah.
Allah ya kai mu ko kuma ka ji na ci gaba da yin abata ba?
Kai dai ina so ka fito daga gida da wuri.
Karfe 4.
Ƙarfe 4 lokacin za a faɗi zaɓe, saboda ba na so ka je ka abun nan.
Allah ya kai mu, Allah ya kai mu, ba wani abu. Ai ba a san macituwo ba sai miya ta ƙare, wallahi.
Allah ya kai mu, za ka ji ko ina ka je ka zaga DPP ake zaɓa ko ina ka je.
Sai miya ta Ah. Allah dai ya kai mu in an jima ka fito ina jiran.
Magana ake kenan.
Za ka ji abin nan.
Allah ya kai mu, la'asar ka fito nan ina jiran ka.
An gaji da kuɗin kun kasa komai.
Da la'asar ka fito matar ka ma ni ta zaɓa.
A kun kasa komai.
Da matar ka ma ni ta zaɓa.
An gaji da ku. Eh?
Sai an jima matar ka ma ni ta zaɓa.
An jima ni zan so mai maka magana ka fito.
To shi kenan.
Haka kawai lokaci ai yayi yadda aka zaɓa a shiga cikin ɗakin nan a irga ƙuri'an nan. Za a shiga ba? A nan gurin za a nuna dan an isa a irga ƙuri'an nan. To shi kenan ga darakta nan, shi kenan ga darakta. Darakta, lokacin da aka ce a tsaya zaɓen nan ko yayi, na ce a shiga cikin nan gurin a ji a irga ƙuri'an nan. Wannan yaron ɗan renin hankali.
Wallahi sai dai a ƙirga ta a nan.
Ya isa.
Ke bar sirri? Kai.
Kai, me yake cewa?
Sai dai a ƙirga ta a nan saboda mutane su muke wakilta, kowa a ƙirga a gaban sa ya gani.
Wannan abin naka ba mutunci.
Ba wani zancen ba mutunci, harka ce ta fitarwa da kowa haƙƙinsa.
Shikenan. Ya isa. Sannan ku da aiki.
Yawwa.
Muna zuwa.
Haka shi ko?
Haka zo mana.
Shikenan.
Haka shi muna zuwa, za a ƙirga ta.
Dole ne mu kasa. Dole ne. Ko a ƙirga dole. Wannan haka yi.
Ci gaba da zaɓe.
Wallahi ba isa ba za a ƙirga ta. Ba nan za a ƙirga.
A ci gaba da zaɓe kawai. Ba wani wasa a ƙirga ta.
Lokacin wannan so za mu zaɓa. Ba isa a yi mana cin fuska ba. Wannan wala. Ai lokacin da aka yi wannan ya wuce. Ƙarya ne a mana yasi. Allah wallahi.
Ba wani muna.
Ƙarya ne wanda kai mana an dangwala mana.
Jama'a masu sauraro, har yanzu dai muna nan a cikin hukumar zaɓe ta jiha, inda ake ta ƙoƙarin tattara sakamakon zaɓen gwamna da aka kaɗa, wanda a halin yanzu, kamar yadda kuka saurara a baya, an faɗi sakamakon ƙananan hukumomi 21, wanda kuma har yanzu jam'iyyar DDP ce a gaba a halin yanzu.
Alhamdulillah, Allah na gode maka. Ka ji abin da nake gaya maka ko? Na gaya maka mun shafa muku jan baki saura gora dan ujile. Abin da nake ta gaya ma tun ɗazu kenan. Bari in tura a kama kunu ka sha, ko zuciyarka ta yi sanyi.
Amma ai sai ka bari tukunna ko?
A ga rediyon dai muna ji, kana dai jin sakamakon zaɓe 24, ina gaban ka.
Ai ba nan gizo yake saƙan ba. Kada ka manta fa, akwai ƙananan hukumomi guda biyu wanda ba a gama kawo.
Mala Aminu kenan. Har yanzu ni ne a gaban ka. Har yanzu ni ne a gaban ka.
Sai menene?
Har yanzu ni ne a gaban ka.
Sai menene?
Na za ka da rediyon kuma?
A gida zan shiga ko ba zan shiga gida ba? Ta wace mana. Duba ka gani.
An gani maka ci shege jan wuya. Shege jan wuya.
Amma waya kai da kai.
Tsaya na zuwa.
Ya shiga. Yalo da wannan yalo.
Ya hankali da karɓar ka kakkai mun rauni mana. Hello, director. Eh, ga mu nan mun gama aikin. Eh, mun ɗauko ballot paper ɗin.
Komai ma kwakwai da kwakwai. Muna kan wannan Muhammad kuma. Muna nan muna jiran ka.
Eh, muna kan wannan Muhammad, muna jiran ka.
Mun yi mutum tsige tsige, muna jiran ka. Komai kwakwai.
Eh, kai hankali kakkai mun rauni mana. A.
Baka jira su. Yanzu yanzu ma muke jiran ya zo na Muhammad, na gaya ma komai kwakwai fa.
Wukanka nake.
Komai ya tabbata.
Wukanka nake gaya ma za ka yi mun rauni. Ka rage.
Malam Aminu, ya kamata a ce ka ajiye rediyon ta hamu in mu samu.
Dale shi da ya kunna da bai kunna ba mala.
Za a
Da ya kunna da bai kunna ba.
Za a kunna ai ko?
Ku dai bari dai mu.
To a kunna.
Kunna.
A dangane da ƙoƙarin wannan gidan rediyo namu na kawo muku cikakken
Da ya kunna da bai kunna ba, ai na ci zaɓe.
Sakawa a wannan jiha, yanzu za mu ci gaba da baku sakamakon. A mazaɓar ɗan tsinke, a wato har yanzu sakamako dai yana nunawa jam'iyyar NNP ce ta sami ƙuri'u 29,608, wadda jam'iyyar DDP ta samu ƙuri'u 40,980.
A'a, tsaya mana. To me zan yi kuma? Me zan yi na ci zaɓe kuma?
Ka zauna mana, ba a yau bara barka sai daji ya gama cin wuta.
Ka rabu da shi.
Gama ba tukunna.
Ka rabu da shi.
Malam Aminu, ka ba da bori kai ya hau. Mun riga mun ci zaɓe mun gama.
Wannan ba da kai bori ya hau. Ka bari mana, ai akwai ƙananan hukumomi a ƙaramar hukuma ɗaya wadda ta fi ko'ina yawan jama'a ba a kawo ta ba.
Ya jira ranar rantsuwa. Ya jira ranar rantsuwa.
Ko ma dai menene, ni na san azumin shekara 8 yana da wuyar ramuwa. Mun yi, mun maimaita, kuma ni na san zai yi wuya a je a ƙara yi a ƙara dawowa, ba zai yi ba.
Malam Aminu, ai ko ramuwa ta kama Inda ku za ku yi sallama da gidan gwamnati.
Kuma ka yi.
Kai za ka bani certificate ka ce wannan yau na baka mulki, na shiga gidan gwamnati. In Allah ya yarda.
Na gama. Ni dai na gama.
Malam, Ka jira ranar rantsuwa kawai, zan gayyace ka tayar.
Na gama. Ni dai na gama wannan ya rage, na gama gaya maka.
Santolo.
Ranka daɗe.
Abubuwa sun da malmale mana domin gadar zaren da muka shirya ko daga wani lokaci za ta iya katsewa. Santolo, ina ƙuri'un wurinka?
Your Excellency, ƙuri'u a wannan yanayin da muke ciki, Your Excellency, ai ba ma ƙuri'a ba, shi kansa jami'in zaɓen ai mun daƙume shi, yana hannu.
Subhanallah. Haba Santolo. Haba Santolo, ya za a kama jami'in zaɓe a tsare? To idan yana kame an tsare shi, waye kuma zai bayyana sakamakon zaɓen?
Zai iya faɗar ba daidai ba in baya hannunmu.
To kana da lambar sa?
Ai duk wata waya da take hannun sa, ranka daɗe, ai mun ƙwace ta, amma ina zuwa, suna tare da Dr. Kurni. Yawa, hello. A riƙe waya, za ku yi magana da Excellency.
Ba ni dakta ɗin. Hello? Eh, Excellency ne. Abin da muke so da kai, sakamakon zaɓe na hannunka, kar ka yi amfani da shi. Saboda ga namu wanda muke so a faɗa mun shirya. Saboda haka za su zo su kawo ma shi, za ka yi amfani da shi. Kuma akwai goro mai tsoka da muka tanadan ma, wanda in ka bayyana shi za ka amfana. Kana fahimta ta? To abin da za a yi mana kenan. Eh, sai an jima.
Ai kawai.
Ina so ka kwantar da hankalinka. Wannan ba abin da zaka tada hankali ba ne. Allah yana tare da mu. Okay? Wannan ba wani abu ba ne.
Akwai matsala. Wannan mutanen duk abubuwan da muke ta fama ya nema sai su kawo magudi ko su cuce mu. Yanzu duk abin da ake ciki har yanzu ba mu gane abin da ake ciki ba. Ya kamata a fito a ɗau mataki.
Ba abin da mu sani ba, duk wani kulle-kulle da wani tuggu da wani sharri, ba abin da mu sani ba, wallahi ba za ta yi ba.
To me amfanin wakilanmu? Me amfanin wakilanmu na can?
A ranka da abin da za a yi, tunda abu ya zama ka muna da yara samari, za mu kai su gurin zaɓen nan. A duk abin da za a yi, wannan ya fi sauƙi.
Kawai. Excellency, abin da ya kamata ya yi, a ɗauki matakai kowane iri ne ya kamata, muna da dama. Ya zama tsaya muna wa kanmu wasa.
Kai, wallahi ƙarya suke, ba za su iya ba.
Muna tare da Allah, alfarma annabi Muhammad. Wai saura me? Saura local government ɗaya. Kuma tamu ce da izinin Allah.
Amma sai an kula sosai.
Ku saurara. Wannan babun tada hankali ba ne. Ai muna da wakilai a can ko?
Gaskiya ne.
Bara in tambayi supervisor ku ba, ina zuwa. Hello? Supervisor, me yake faruwa ne? Ok, to saurara ka ji ni. Ina son ku nutsu ku sa ido sosai. Duk result din yana hannunku na kodin mazaɓa ko? Thank you very much. Ku sa ido. Idan kun ga wani abu ba ku gamsu da shi ba, ban ce ku tada hankali ba, ku sanar da wa jami'an tsaro da kuma su ainihin jami'an zaɓen. Kun ji ko? Thank you very much.
Allah ya taimake ka.
Abin da nake so da
Allah ya taimake ka.
Gaba ɗayanku, gaba ɗayanku, gaba ɗayanku ina son ku wuce ainihin INEC office direct. Okay? Yawa. Kakka damu.
Party chairman, ku yi ƙoƙari.
Party chairman, bismillah.
Youth leader. Youth leader.
Yeah, thank you. Ina so ka kwantar da hankalinka. Okay? Insha Allah nasara tana tare da mu. A karkata da hankalinka. Allah yana tare da mu.
Allah ya saka.
Chairman party. So thank you very much. Thank you.
DDP!
Gode.
Amana! DDP! Amana!
Thank you.
Amana!
Thank you.
DDP!
Godiya. A shugaban matasa. Sai sannu ku. Na gajiya. Thank you very much.
Congratulations.
Na gode.
Allah ya riƙa.
Alhamdulillah.
Girma zaɓaɓɓen gwamna, wannan jama'a mu ce a madadin shugabancin jam'iyya suka ga ya dace mu zo mu taya ka murna har gida, shine ma kai wannan tawaga don a zo a taya ka murna.
Your Excellence.
Excellent.
Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukin Sarki da ya nuna mana wannan rana mun lashe zaɓe. Ba don taimakonku da haɗin kanku ba da jajircewar da kuka yi, da ba mu samu wannan nasarar ba. Don haka abin da nake roƙo a gare ku shine a taya mu da addu'a, Ubangiji Allah ya ba mu ikon sauke alkawarin da muka ɗauka. Kuma duk inda muka yi kuskure za mu sauka a layi, mu a buɗe muke, za mu ɗauki shawara, za mu gyara. Na gode. Na gode. Na gode. Na gode. Na gode.
To wai kai aran ma, ina miliyoyin kuɗin da aka ba ku raba mutane? Kun raba musu kuwa?
Babu shakka mun raba waɗannan kuɗaɗe a bisa inda aka umarce mu kai su. Santolo shaida ta ne, a gaban shi ne.
To, Your Excellency, ni ba zan ce ba a raba kuɗi ba, amma dai magana ta gaskiya, waɗannan kuɗaɗe mutane kawai sun je sun haɗu sun yi abin da suka ga dama, sun je sun ci sun sha, mu sun ban muna haƙilo, ba mu da komai, ba su ban mu da komai ba, ranka daɗe, sai ɓacin rai.
Ai ba a raba kuɗin nan ba. Da aka ce ku je ku yi addu'a, aure kawai kuka tafi kuka je kuka rinƙa yi.
Aure?
Ƙwarai.
An ba wa kuɗi an ce ka shiga halwa kuma sai ka je ka yi aure? Daga magana ka shiga halwa kuma sai ka je ka yi aure, haba malam. Wani irin wulaƙanci ne wannan?
Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya baka ni'ima, in ka gode masa ba laifi ba ne. Gaskiya ne mun yi aure, amma ya Excellency, an umarce mu cewa mu je mu yi addu'a, mu yi bambaɗanci, mu kaskantar da kanmu a gaban Allah Maɗaukakin Sarki, mu roƙe shi ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi a wannan jiha tamu.
Kai, dakata arama, dakata. Santolo, menene abin yi yanzu?
To ranka daɗe, ai mafita ƙwaya ɗaya ce, tun ran gini tun ran zane. Gaba ɗaya wannan aran ma ɗin ba ma su ɗau layin da za su yi mana addu'a ba. Don me za ka je ka raba wuta kana neman abu a wajen Allah ka raba ƙafa? Ai kawai alheri mu ne alheri, amma ka ce wai ka roƙi Allah ya ba da abin da yake mafi alheri, wa ya saka? Your Excellency, shawara ɗaya ce kawai, zan fita yanzu in tara matasa, in miƙa musu makamai, su fita duk inda gidan ɗan adawa suke su ƙona shi, kuma duk ɗan adawar da aka sani ko a buge shi ko
Ƙwarai da gaske, haka shine daidai.
Wa iyaz billahi, haba Santolo, ya kake wannan kalamai munana, miyagu, kazaman kalamai marasa daɗi, kamar ba ku faɗi kalmar la ilaha illallahu ba?
Ya kake mana ta'awizi a nan gurin muna ƙoƙarin yanke hukunci? Me kake ka kai wannan magana saboda Allah? Shikenan. Rena bi yi Excellency.
Babu reni.
Dakata, ta shiga fita.
Ai ba za a bar shi tafi ba. Kai ustaz, you are under arrest. Ranka da za a tsare shi a gidan nan har sai mun yi nasara tukuna, saboda kada ya fita mana da sirri.
To shikenan. To tashi ku tafi.
Mai girma gwamna.
Santolo.
Mai girma gwamna.
Dan Allah Santolo, ku tafi da mutumin da aje a tsare mana shi tukuna, da Allah da Annabi.
Ah.
Ba Allah, dan Allah to. Dan Allah to. Santolo, kar ka bar shi fita daga compound ɗin nan, a kulle shi a cikin gidan nan. Excellency, ina da magana. Ni abin da nake gani, tunda abin da ai dama jami'an wakilanmu ai ba su ma yarda da zaɓen nan ba.
Gaskiya ne.
Ba sa hannu ba. Mu kai kara.
To shikenan, wannan shine abin da za
Matan birni da ƙauye yau suna morewa. A kiwon kaji 10,000 a ƙara haɗawa. Jari ne an ka ba su.
Mu dai alhamdulillah, babu abin da za mu ce da wannan gwamnati. Wallahi. Wallahi ba abin da za mu ce, mu dai sai alhamdulillah, sai hamdala. Ka.
Ubangiji Allah ya samu adan shuka.
Me kika yi tsaki? To ni in gaya miki, daga tinkiya ƙwaya biyu da aka bani, in gaya miki tinkiya ta kai guda 10.
To me zan ce ni kuwa banda hamdala?
Ba abin da zaki ce.
A alhamdulillah.
Allah ya sa mu adanshin ku.
A wallahi amin.
To ni ma da ni dai kuke, o ni dai tunda muna kwance mijina ake kawo mishi fansho duk wata wata kuma baya aikin komai, sannan mu sha gara.
Ya dawo ta biyu kuma mun gaisa marwa.
Ina sake yin sallama a karo na biyu, ne maka sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, na mai cewa assalamu alaika wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Babu shakka ya zame mana dole mu gode wa Allah Maɗaukakin Sarki a bisa wannan ni'ima da yi mana ta zaɓa mana kai a matsayin gwamnan wannan jiha tamu. Ni'ima ce wacce take ba ta da iyaka, ni'ima ce wacce take da girman gaske. Babu shakka Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa a cikin littafin shi mai girma, yana cewa la'in shakartum la'azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa idan na yi wa ni bayina ni'ima suka gode min a bisa wannan ni'imar da ne musu, za na ƙara musu. Idan kuma ne musu ni'ima suka butulce wa ni'imata, to babu shakka zan azabtar da su, kuma azabata tana da matuƙar raɗaɗi, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Ya zama dole mu gode wa Allah a bisa wannan ni'imar da ya zaɓa mana kai a daidai wannan lokacin da muke da buƙatar ka, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya baka matsayin da ya huce wannan. Bacin wannan ‘yar ƙaramar shimfiɗa da na yi, ina tafi tare da 'yan uwana wanda muna jagorantar dukkanin ƙungiyoyin da suke na malamai na wannan jiha tamu mai albarka. Babu shakka bacin a karan farko da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ka, aka kuma sami jarrabawa, sai yanzu ka ƙara dawo mana wannan gwamnati da aka tafi wanda suka yi suka ɗauki ɗan uwa suka ba shi hukumar tace fina-finai da ɗabi'i. Sun yi kyakkyawan duba saboda cewa waje ne da aka bari fitsara ta shimfiɗu har wannan jiha tamu, bacin cikakken dogon tarihi da take da shi akan al'adu da ɗabi'u na addinin Musulunci da muke da shi. Amma waɗannan yara, wa iyazu billah, masu fina-finan Hausa suka zo suka lalata mana tarbiyya, suka gurɓata mana al'adu, ya zamto cewa kowa ina su ake sauraro. To wannan ɗan uwa da zuwa nashi wannan guri al'amura suka daidaita. Shi ne muke miƙo ƙoƙon baranmu, muke roƙon mai girma da ya taimake mu ya bar mana ɗan uwa a wannan wuri. Allah ta'ala shi maka jagoranci, Allah shi ta'ala ya taimake ka a bisa wannan jagoranci namu da aka baka. Mun gode.
Na gode da yanda kuka zo mana, kuka taya mu murna, kuma kuka kawo kukanku. Halal hakika muna sane da 'yan wasan kwaikwayo, ko in ce masu sana'ar fim. Wa'annan mutane yara ne da suka yi hoɓɓasa, suka riƙe kansu da kansu, suke nemo a kansu kuɗin shiga domin su ga cewa sun kare mutuncin kansu da na iyayensu da na 'yan uwansu. Kuma yara ne da suka zo suna ƙoƙarin ganin sun faɗakar da mutane, sun wayar da kan mutane, sun nishaɗantar da mutane. Bai kamata a ce za a kore su ko a hana su ba. Idan muka ce za mu yi haka, to ina za mu sa sama da miliyan 1?
A wannan gwamnatin.
Your Excellency, ka san wancan karan na ƙoƙarin in ja hankalinsu don a zauna a gyara, amma na fuskanci ba gyaran suke so ba, kawai na tarwatsa su.
Akramakallahu, Malam Mado. Idan ka duba wannan magana taka ta tarwatsawa, a nan aka samu kuskure. Yaran nan ƙannanmu ne, yayyenmu ne, kuma 'ya'yanmu ne. Sama da mutum miliyan 1. In baka bar shi ya samu aiki da zai yi ba, gwamnati bata taimaka masa ba, to ka bar shi da aikin da yake kai. Lokacin da kuka tarwatsa yaran nan, maimakon su je su gyara, sai suka koma wata jihar, suka je suka ninka baɗalar da suke yi. Kaga ba a yi musu adalci ba.
An yi ƙwara gyaran sun ƙi.
Ni na tabbata ai ba duka aka tare aka zama ɗaya ba. In kuka kira su a nasiha, a musulunce, a addinance, kuka gaya musu ga yadda za su yi, wallahi ba za su budire muku ba. Your Excellency, tsakani da Allah, sama da mutum miliyan 1 idan muka ce mun rusa su a gwamnati, ba mu da inda za mu sa su, Your Excellency.
Akramakallahu, kamar yadda na faɗa a baya, wannan gwamnatin ta yi wani tanadi na ganin an kyautata musu, sun kuma gyara sana'arsu yanda ƙasashen waje da maƙotanmu za su shigo domin su ga su ma sun sa jarinsu a ciki. Gwamnatinmu ta samu wato ainihin haraji. Gwamnati tana ƙaruwa da ainihin masu fina-finan nan. Al'umma suna ƙaruwa da su. Maimakon a ce a tarwatsa su, kamata a zonar da su, sai a sake waya musu da kai, a nusatar da su abin da ya kamata su yi. Don haka mun gode da wannan shawara, kuma za mu duba.
Allah ya saka da alheri. Godiya muke. Allah ya ƙara gida.
Campaign director, ni ba abin da za ku gaya mu. Wallahi ba abin da za ku gaya mu. To wace magana gare ka? Wace magana gare ka? Na ce wace magana gare ka? Duk plan ɗin da aka yi, ku ne kuka ruguza komi, ku kuka ja mana. Kana kallon ga abin da ya faru. Wani nonsense, wai ake wani magana, wani wai rantsar da shi saboda mutane mahaukata ne. Saboda mutane mahaukata ne. Ku kuma saboda ba ku iya komai ba, ba wani strategy, ba komi, kun ja mana masifa. Da Allah malam, dan Allah dan baka kashe wayarka, dan Allah kashe wayarka. Wallahi zan kashe wayata, wallahi zan kashe wayata.
Your Excellency, ban taba tunanin ba za ku kafa gwamnatin nan ba. Ya haka? Ka kunna talabishin ka ga abin da ake sanarwa kuwa?
Ani abin da yake damuna. A matsayina na first lady, na yi wa ƙawaye na alƙawarin za mu kakkafa ƙungiyoyi don taimaka marayu, zan taimaka wa yaran da ba su da aikin yi. Yanzu gashi nan kawai ni ban san ma ya zan ba.
Ni ma haka, yanzu ban san da wani fuska zan ga uwata ba. Na ce wa babata zan siyi mata mota, zan ba ta dukiya, zan yi wannan zan.
Ke, ke, ke! Barauniya. Barauniya. Na ga miki barauniya. Sha sha mar hankali. Billahi la ilaha illa, duk gaba ɗayan ku fita, ku fita daga idona, wallahi ina gaya muku.
Your Excellency, ka duba TV ka gani yadda ake ta gabatar da shi wancan.
Ni kike ga duba talabijin? Ni kike ga duba talabijin? Na ce kike Idan ban sake ku daga gidan nan ba gaba ɗaya, duk ku fito kuma gidan Allah ya tsina.
Baka ga abin da ake sanarwa ba? Your Excellency, saki.
Ku fita ku baro shi.
Saki?
Ku fita baro shi da ku. Nonsense. Kuna kallon abin da ya same ni, ga bala'in da nake ciki, kuma ku zo kuna wani jera wani magana dukiyar wani da wani hawa da wani alƙawarin. Bari in je kashe fuse ɗin gidan nan, kallon abin da za su yi ba.
To alhamdulillahi, bayan cika lokacinmu da muka yi wanda Allah ya ara mana, bayan shirye-shirye da muka yi na miƙa mulki ga sabuwar gwamnati, Allah ya kama wannan lokaci da za mu miƙa zaɓaɓɓen sabon gwamna takardu da kuma littattafai na tsare-tsare da tafiyar da wannan jiha mai albarka.
Alhamdulillahi, mun gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana mun hau kan kujera na mulki. Allah shi ne mai kowa da komai, shi ya ba mu mulki. Za mu ɗora a inda aka tsaya na kyawawan ayyuka domin cin gaban jiharmu. Za mu yi bibiya in halin haka ya yi, ba don tozarta ba, ba don cin fuska ba, don kyautatawa al'ummanmu da jiharmu. Duk musulmi dole ya ɗauki ƙaddara da mai kyau da bara kyau, kuma ba gidan gado ba ne balle ka fashe da kuka za ka fice shi. In lokacin ka yi dole ka fita.
Malam Aminu, mun zama ciwon ido sai haƙuri. Abinda nake ta gaya ma kenan.
In bai yi haƙuri ba ma ya zai? Ai gwamnati tuni ta ci gaba da aiki.
Dan saurara ma, ga gwamna nan yana bayani.
Wajen bankaɗo ma'aikatan bogi masu kwasa albashi ba tare da yin aiki ba. 'Yan fansho, laya ku ta farki, sai kun amayo da kuɗaɗen da kuka yi awon gaba da su na matattu da waɗanda suka yi ƙasa aiki ba tare da biyan su haƙƙinsu ba, kuka naɗe kuka sa aljihunanku. Ya zama dole gwamnatinmu ta sa ƙafa wando ɗaya da ku domin ganin cewar an samu ma'aikata masu kishi, masu ƙwazo, masu son jiharsu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne ɗan Abdullahi.
Alhamdulillahi, ɓangaren ilimi sanin kowa ne gwamnatinmu ta taka rawan gani. A yanzu muna ciyar da yara kyauta, muna ba su ilimi kyauta ba tare da iyaye sun yi kukan biyan kuɗin makaranta ba.
Wannan yayi, haka nake son shugaba.
Sannan wannan gwamnati tamu za ta tafi da mutane waɗanda suke da ƙwazo, masu kishin ƙasa, masu son ci gaban ƙasa da kuma jama'arsu.
Ba irin su wani su wata ma kiɓan loja kai ba.
Sanin kowa ne asibitocinmu suna buƙatar magunguna, suna buƙatar ƙwararrun ma'aikata, suna buƙatar kayan aiki. Wannan gwamnati tuni ta
Kai, wannan yayi.
Alhamdulillah.
aika an siyo sun fara aiki. Alhamdulillahi, ingantaccen ilimi shi za mu ba 'ya'yanmu, wanda gwamnatinmu tuni ta yi tanadi ta tura wasu domin ƙaro ilimi, domin iyaye da kakanni su ji daɗi, su tabbatar gwamnatinsu gwamnati ta jama'a ce, ta amana ce.
Masha Allah. Gaskiya ne ɗan Abdulmalik.
Daga ƙarshe ina kira ga ma'aikatan gwamnati ku zama ma'aikata masu ɗa'a, masu bin doka
Malam Amadu, ina mutumin naka? Ya tafi.
To ai ni ban ma san ya tafi ba.
da oda, masu zuwa aiki a kan lokaci.
Abun ya yi masa zafi ya kasa riƙewa.
Kai, alhamdulillah, wannan gwamnati ta yi.
Ba za mu ƙyale mutum ya ci karen shi babu baka ba, ba tare da.
Allah ka bashi ikon riƙewa. Allah ya bashi ikon riƙe jagora.
Ku ƙyale rago, ai wani aiki na gwammai shi. Da dawowar gwanin nan mun ka huce haushi. Shekara 3 tasa tafi gaban takwas mai kaushi. Ashe mulkin garin nan na.
Ranka ya daɗe, nan shine medical record inda ake karɓan kati da sauransu. Sai kuma can wurin mata ne inda suke awo. Sai can ɗakin kuma wurin kwanciyar mata ne, nan na maza. Bismillah, mu je ka gani.
Yeah, any problem?
No problem, sir.
To Allah ya taimaka.
Mun gode.
Zato na wuta aka yi makera gata masaka. A ashe wanda da ake ƙi ne mutum na hakika. Inda an ka guje shi an ɗau masu ɓoye fika. Ka ɗau ‘yanci.
Your Excellency, nan shine ɗakin da ake kwantar da mata masu haihuwa.
Good. JI. Deputy.
Your Excellency.
Aiwa Commissioner of Health magana. Duk nan a tabbatar an samu su labulaye. Yawa, wajen yayi.
Gurin yayi kyau. Aikin yayi.
Okay, mu je sai mu gani yawa.
Allah ya so mu jirgin ayyuka ya dawo. Ya zuwa nasa ‘yan watanni har iya ci mu ka dawo. Ya rarraki duka ɓeraye da ke kai kawo. Kamar a mafarki dubi garin.
Da ya dawo. Hikimar ilimi da dawowar mun ga ta dawo.
Alhamdulillahi, mun yaba da namijin ƙoƙarin da kuke yi, domin wannan aikin naku aiki ne mai wahalan gaske, ba kowa ba ne zai iya, kuma ba wanda ya isa ya biya ku face Ubangiji. Na biyu, ina son ku sani magunguna da kayan aiki da aka sa ku yi amfani da su yadda ya kamata. Sannan ina son in sake jaddada muku, haihuwa da magunguna kyauta ne. Duk wanda muka kama ya karɓi kuɗi, za mu sa kafa wando ɗaya da shi. Sannan sauran equipment ɗin da ba a kawo ba, ina son ku yi forwarding ɗin case ɗin to Commissioner of Health. Insha Allahu za a sa ba da daɗewa ba. Na gode. Allah ya taimaka. To, mun bakku lafiya.
Zaman banza zuwa na samun gaya kauda. Ya ɗauki matasa dubai yayi kaya raba. Sannan da yawa ya kai su waje su ƙara kwarewa.
Fati Chama. Sannu ku da bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah ku, bismillah, bismillah. Sannun ku dai. Alhamdulillah, sannun ku dai.
Mai girma zababben gwamna, Excellency, wannan tawaga ta mu ta yau tana tafi da manya-manyan baƙi kamar tsohon darakta kamfe na rusasshiyar gwamnati Alhaji Santolo, muna tare da shi, da kuma wani zakwakuri a cikin tafiyar Barde, shi ma gashi muna tare da shi. Sannan muna tare da wata shugaban mata ita ma a cikin tafiyar, Rahama Ramsi Baby, duka a cikin tawagar yau muna tare da mu a ofis ɗin mai girma gwamnan jihar.
Allah ya taimake ka.
Dalilin zuwan mu, sun zo su jaddada goyon bayan su da biyayyar su ga wannan zaɓaɓɓiyar gwamnati. Yasa na ga ya kyautu in kawo su mu gabatar da su a gaban ka, Excellency.
Dukkansu ba ɓoyayyu ba ne, domin ina yawan saurara program ɗinsu a rediyo. Alhamdulillahi, mun ji daɗi da suka gano gaskiya suka zo mu yi tafiya tare. Dama mu gwamnatinmu gwamnati ne na jama'a, masu kishin jama'a, masu kishin kansu da kansu. A jidiyomin duk inda muka je kamfen, mukan faɗa cewar mutane su dage su nemi sana'a. Zaman banza baya cikin hanyoyin ci gaba a kowace irin jama'a ne. Alhamdulillahi, sun gano ƙarya fure take ba ta yaya. Mun gode.
To, ban sani ba ko tsohon darakta zai ce wani ba gaban mai girma zaɓaɓɓen gwamna.
Sosai ma kuwa. Your Excellency sir, na farko muna son mu daɗa jaddada goyon bayan mu da ya maka murna a kasancewa cikin wannan ofis. Kuma kamar yadda ya maka bayani, duk daga cikin babu wanda baka sani ba, musamman ni kaina. A dukkanin wata irin gudunmuwa da muka bayar a baya a tsohuwar gwamnati, ina mai tabbatar maka za mu ninka ta a wannan gwamnatin fiye da wacce muka bayar da ita a baya. Amma mun yi la'akari da nasarori da ka fara samu a wannan tafiya taka, shi ya sa muka hankalin mu ya jawo ya zuwa wannan tafiya, muka ga ya kamata mu dawo cikin wannan jam'iyya ga baki ɗaya. Babu abin da ya fi ɗaukan hankalin mai fi burge mu, musamman irin yanda ka kashe jagaliya kwata-kwata, ta yanda aka yi ƙoƙari, mai girma gwamna, ko a yanzu kowa ya shigo gidan gwamnati ya san gidan gwamnati ya canza. Wannan nasara ita ta sa hankalin mai jawo gare ka. Kuma mai girma gwamna, kamar yadda ka sani, akwai 'yan kujewa kujewa da aka daɗe ana yi. Yanzu haka mu da mutanenmu da suke waje muna nan dankan mun ɗebo motoci, ɗan abin ma da za mu biya masu mota, ranka ya daɗe, ba a samu an biya su ba. Kuma muna buƙatar a buɗe mana ofis ofis wanda za mu riƙa tara matasa suna zama a wajen domin ci gaban nasarar wannan gwamnati.
Alhamdulillahi, da farko maganan motoci, party chairman, a yi taking over ɗin wannan, a tabbata an clearing. Sannan na biyu, maganan office, mu gwamnatinmu gwamnati ne wacce take yaƙi da zaman banza kamar yadda na faɗa. Maimakon buɗe muku ofis mu sake ɗaure zaman banza gindi, yana da kyau a cikin mutanenka a zauna da su, duk wanda yake da sha'awar koma makaranta ya baka sunan shi a rubuce, ya baka takardun shi, mu mun ɗauki nauyin karatunsu. Wa'yanda suke neman sana'a, wannan gwamnatin a shirye muke muga cewa mun ba su sana'a. Su ma su rubuta su baka, ka ba party chairman, mu kuma a shirye muke muga cewa mun samu musu aiki.
Your Excellency, mun shigo gidan nan ne saboda kawai mu karuwa, a gane, mun shigo rinkan nan ne ba a gane don harkar karuwa. Kuma idan aka ce haka za a yi, Your Excellency, ina ganin kamar tafiyar a tsira tare a mutane.
A barde, abinda mai girma gwamna ya faɗa, a yi haƙuri, shi ya kamata a bi. Mai girma gwamna, a yi mana afuwa, kasan mutanen namu su ne wanda suke bin mu jiha-jiha suke kwato tuta.
Makarantu ya yi benaye a ƙauye birni, ya gano su da jan rufi sama dubi dama da hauni, ya ginin makarantu sabbi ya yi.
Na masinjan yake?
Marasa sukuni, ya ɗau nauyi karatu can siyo ba rauni.
Karfe nawa kace suke zuwa aiki?
Ranka daɗe, ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 12 haka suke fitowa.
Chairman party, ƙarfe nawa?
Ranka da izu 10 ma ta wuce.
Deputy.
Your Excellency.
A rubuta musu takarda lallai su get of service su me bayani me ya hana su fitowa aiki da wuri, har gwamna ya fito office su ba su fito ba. Kuma baki aikin ka bari ya tafi.
Alwaki ya daɗe.
Haba Isa masinja. Wannan kira ai sai ka tayar min da hankali. To bari in ga maka kaji, ko su wane ne ma su jira ni sai na fito.
Ok to, ok.
Haba.
Wallahi ranka ya daɗe, wallahi ta ce ba ta kusa ne.
Sake buga ka bani.
Ok. Yau ranka ya daɗe, ta shiga.
Malam Isa masinja. Ai na gaya maka, na ce maka ko su wane ne ma, ko waye ya zo a wannan daidai lokacin ina hutawa. Na gaya maka cewa ka jira, ka ce musu su jira.
Ba Isa masinja ba ne, injiniya Dr. Rulwanu Malik Kwankwasa ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan Allah, dan annabi, ranka ya daɗe.
Dangane da maganar da muka fara akan fensho.
Na'am.
Yanzu ga 'yan kwamiti a gabana sun gama bincika komai, kuma sun gano irin badakalar da aka yi da arin gizon kuɗi da aka dinga wasu shafaffu da mai da telin 'yan fenshon bogi wanda suka dinga kwasar dukiyar jama'a.
Subhanallah.
To alhamdulillahi, majalisa ta kafa amintattu kuma sun binciko, don haka a shirye nake in shiga tsundum Cikin kwamitin da zai dawo da haƙƙin mutane.
Gaskiya ne.
Daga ƙarshe, duk wanda hukuma ta tabbata yana da hannu a ciki zai dawo da kuɗin mutane. Kuma ba na son in tozarta wannan abun a kafofin yaɗa labarai ko duniya ta sani. Za mu yi abin ne tsakanin gwamnati na da gwamnatinku na baya da ta shuɗe. Sai in mutum ya ƙi, to sai mu sa ƙafa wando ɗaya.
Gaskiya ne, kuma ba ni da kaico akan kowa haka ta faɗa ko akan wa hakan ta faɗa, ko da ni ne. Kuma mune maka fatan alhairi. Na gode.
Na gode. Chairman committee. Tsohon gwamna shi nake ba da haɗin kai.
Eh, Excellency.
Ƙwarai kuwa.
To.
Yanzu zan sa hannu, za a tura wannan report ɗin ga majalisa, sai a sake setting another committee wanda zai danko su, su dawo da hakkin mutane.
Your Excellency, ya daɗe fa yana faɗa yana cewa fa kowa ba tashi ta fushe shi. Ina ganin cewa ba shi da sa hannu a wannan badakalar da aka yi.
A sai dai ta Allah ya isa.
Allah.
To ga wannan.
Ta Excellency.
Kuma ina son majalisa ta tsara kwamiti yadda za a dawo da dukiyar mutane, amma ba tare da cin zarafi ko ya yaɗa su a gidan kafofin yaɗa labarai ba. Kuma zan shigo ciki tsindin in mara muku baya 100%. Duk wanda ya muku gardama ko ku kira ni a waya, ni kuma zan sa security store da shi.
Wai kai director pension, ba za ka daina sa wannan abun ba ne? Ba na son dinga ganin ka da wannan abun. Wai kana zaton za ka ɓoye wannan yaron ne dan kana sa wannan abun? Ka daina sa shi.
Dan girman Allah, dan Muhammadu Rasulullah, ka taimaka min. Ka sa baki a wannan al'amarin. Wallahi ranka dai, idan baka sa baki a al'amarin nan ba, wallahi zan wulaƙanta.
To dakata, director pension. Babu wani abu da zan iya ma, duk abin da zan gaya ma, ai na gaya ma tuntuni. Kana jin tsoron ɗauri ka ci kuɗin mutane? To wallahi azim ina gaya muku, idan ba ku nutsu kun dawo da haƙƙin mutane ba, duk sirrinku ina cikin nan, kuma wallahi zan kwaye muku baya. Ka ji abin da nake gaya ma.
Wato Your Excellency, wallahi zan dawo da wani abu, amma wallahi duk kadarata, duk abin da nake da shi na sa a kasuwa, duk na bugar da wasu. Wallahi idan zan sai da su gaba ɗaya ba zan iya mai da wannan.
To kana jin tsoron ɗauri ka ci kayan mutane? Baka da wata magana, tun da har ya yarda zai karɓi abubuwan nan a sirri. Kai ƙoƙari ka da kayan mutane kurum. To kai Alhaji Haruna dan kwangila, kai ma ka ci kuɗin fanshan din ne?
Ranka shi daɗe. Wallahi mutumin nan ne ma yake walakanta mu. Ka yi wa Allah, ka yi wa Annabi, ka daure ka shiga maganan nan.
To dakata. In shiga magana kamar yaya? Tun ina ofis ka kawo duka takaddunka aka sa hannu aka biya ka dan ka gama aikin nan, me kake yi ba gama ba?
Wallahi ranka shi daɗe, kwamishinan ayyuka ne ya burma ni. Ya ce in rubuta na gama aikin nan.
To wallahi abin da nake so da kai, duk yadda za ka yi, ko ka biya aikin nan ko kuma ka karasa shi, amma babu wani abu da zan iya ma.
Ranka shi daɗe, ka duba ka gani. Wuji-wujin nan tana kan kowa, ba wai akan wannan ta tsaya ba. Mu ma kanmu 'yan kwangila ta bi ta kanmu wallahi.
To kana jin tsoron ɗauri ko kana jin tsoron wujuju, gora ɗan ujila ma zai baka yanzu. Domin wannan yaron ba wanda zai ragawa. Saboda haka ni ma ta kaina nake ku yi ƙoƙari a mutunce, tunda har ya ce yayi adalci zai iya karɓar abubuwan da aka ci a hankali ya karɓa, to ku yi ƙoƙari ku biya. In kun ji kuma to iya ruwa fidda kai.
Wallahi ban zaci cewa ba za mu ƙara jin labarin.
Wato a gaskiya mai girma gwamna ya matuƙar burge ni ƙwarai da gaske na ɗaukar ɗalibai 500 zuwa ƙasar Indiya su karanci karatun likita.
Allah ma rufe mana baki. Yanzu kai wannan abin da ake ta propaganda ka yadda? Waye zai ɗauki mutane har mutum 500 a ce ya kai su wani karatu? Duk ƙarya banza ce, ka fita da wannan magana.
To mai girma gwamna ya yi, kuma in faɗa ma Duk babu wani ɗan kwamishina ko ɗan wani mai faɗa a ji, duka 'ya'yan talakawa ne.
Da Allah ka fita daga ƙaririn 'yan siyasa. Wannan magana ba gaske ba ne. Ina mai tabbatar maka da cewa babu yanda za a yi a ɗebi mutane har mutum 500 a kai su ƙasar waje karatu a wannan gwamnati ta zalunci da ake ciki. Idan har an yi haka, to sai dai in 'ya'yansu suka ɗiba, kuma su ɗin ma ba su kai adadin da ake faɗa ba.
Ai ni karan kaina ina mamaki mutum 500.
Ni ma dai gaskiya ina da ja a ce duk 'ya'yan talakawa ne.
Kwarai da gaske 'ya'yan talakawa ne, babu wani ɗan masu kuɗi a ciki. Bari in faɗa maka ji. Ni ina daga cikin waɗanda suka raka abokina zuwa airport, shi ma da shi wanda zai tafi karatun likita. Kuma jirginsa ya tashi a gaba ne.
Waye ubansa?
Babansa ba wani ba ne, faskare yake yana sai da ice. Shi kansa ɗan buge-buge yake yi ya samu ya ɗan sai gwanjo ya wanke ya goge sa ya je jami'a. A haka ya ririta har ya samu ya yi digirinsa. Kuma Allah ya taimake shi wannan tallafin da mai girma gwamna ya yi na 'ya'yan talakawa da shi.
To gaskiya ni da wannan magana taka ban yadda ba, ba kuma zan yadda ba.
Rabilu kenan. To bari in faɗa maka wani abu ka ji. Yanzu idan a ce ni ma ina daga cikin waɗanda mai girma gwamna zai tallafa wa zuwa karatu, za ka yadda?
Eh to, zan iya yadda tunda na san ka, na san asalinka, na san komai naka. Zan iya yadda da wannan.
To albishirinka.
Goro.
Yanzu waɗanda za a ɗauka na gaba za su tafi karatu, har da ni a ciki. Zan je zan karanci direban jirgin sama. Insha Allahu.
Direban jirgin sama.
Bi izinin.
Wato tukin jirgin sama ne za ku koyo.
Indo, ina cikin wani hali. Ki duba yarinyar nan ta kai tsawon shekara 16. Ana sa auren ana ɗagawa. So biyu fa kenan ana sa ana ɗagawa. Saboda yanayin da muke ciki na rashin babu. Ki duba ki gani, ni babu shi, dangin ubanta su ma ba shi gare su ba. Ni yanzu ma na rasa yadda zan yi.
Ikon Allah. Ya Rabi, watan in kin duba sha'anin da ake ciki yanzu, abubuwan ne duk sun zama sai a hankali. Amma kin san me? Kar ki damu, insha Allahu wannan abin ya zo ƙarshe, ba za a sake canzawa ba.
Dole a ɗaga mana, Indo. Kina ganin ko rabin kuɗin kayan auren nan fa ban tara ba fa. Kiya za a yi kike tunanin ta wace hanyar?
Haka ne, amma wannan ba wani damuwa ba, kin san kullum muna cikin addu'a Allah ya kawo mana masu taimaka mana. Gashi yanzu Allah ya kawo har gida gwamnatin nan na yanzu yana taimakawa wa mutane, zawarawa da 'yan mata wanda ba su da ƙarfi, yana taimaka musu yana aurar da su ba abin da iyayensu suke yi. Insha Allahu zan ɗau sunanta in kai gurin aikin mu gun ma'aikatan mata. Za a taimaka insha Allahu, ba abin da zaki sai dai a auren miki da 'ya da yaddan Allah.
Allah Indo.
Insha Allahu wannan matsalan ta zo ƙarshe. In Allah ya yarda.
Alhamdulillah. Wa alaikum assalam. Alhamdulillah.
Ina yini?
Alhamdulillah.
Lafiya ƙalau.
Na gajiya. Na dawo Umma. Yawwa, ya kwana biyu?
Lafiya, kina nan kin ɓuya ko gidana ba a zuwa.
Ina nan wallahi, ya aiki?
Alhamdulillah.
Zan zo insha Allah.
To shikenan.
Kin san abin ne? Fitan ma yanzu aiki ce. To, Samira dai al'amari ya zo ƙarshe.
Al'amari ya zo ƙarshe.
Ni ya zo ƙarshe insha Allahu ba za ki kuma daɗewa a gidan nan ba. Za a yi auren nan a huta. Allah ya kawo ƙarshen al'amarin nan. Sai dai mu gode wa Allah.
Wato, makasudin kafa wannan hukuma na kula da hanyoyi da sufuri abu ne mai fa'idan gaske, ba don komai ba yadda muka yi la'akari da wasu yadda suke facali da ƙa'idojin hanya, suna tuƙin ganin dama. Asibitocinmu sun cika maƙil da marasa lafiya, wanda mafi yawancinsu matasa ne. Matasan nan su ne matasan manyan gobe wanda ya kamata a ce muna alfahari da su. Kuma ganin yadda matasa suka ba da gudunmawa Na kula da titunanmu, amma wasu shafaffu da mai suke karya doka, suke buge su, suke guduwa. To wannan shine ba mu dama ganin cewa mu kafa wannan hukuma domin samuwa matasa abin yi. Taken wannan gwamnati ne samuwa matasa sana'ar yi su dogara da kansu. Kuma nan ba da jimawa ba, insha Allahu, za mu yi passing out ɗinsu, za mu tura su kowace ƙaramar hukuma.
Your Excellency, ba ka ganin aikin Karota zai zama kishiya ga sauran hukumomi masu irin aikinsu?
Ko kaɗan. Zai taimaka musu ne. Sanin kanku kun san ma'aikatanmu sun yi kaɗan. Ganin yadda suka yi ƙaranci, wasu suke fatali da doka. To amma samo da wannan hukuma, insha Allahu, komai zai yi sauƙi da yardar Allah.
To yallaɓai, na ji kayi magana akan aurar da zaurawa. Shin zaurawa kawai za a aure ko kuma dai da 'yan mata? Kuma wani irin tanaji gwamnati ta yi akan wannan auraraki da ta tanadar?
Alhamdulillahi, ba mu ƙirƙiri wannan abun ba sai da muka zauna da masana, wanda wannan kwamitin yana ƙarƙashin Hisba. Kuma ba zawara kaɗai ba za a aurar, har da mutanen da ba su da nauyin aurar da 'ya'yansu. A yanzu haka maganar da muke, muna da mutane ko kuma muna da zawarawa da 'yan mata kusan 200 wanda za mu fara gwadawa da su. Wannan gwamnati ta tanadi sadakinsu da kayan ɗakinsu da kuma jari wanda za a ba su. Mutuwar aure wani abu ne daga Ubangiji, amma mun kafa kwamiti wanda yake ƙarƙashin Hisba wanda za su sa ido domin yadda za su ainihin nuna ma'aurata yadda zaman aure yake, yadda za a dinga haƙuri da miji, yadda miji zai dinga haƙuri da matarsa. Mun gode.
Ku ƙyale rago, ai wani aiki na gwammai shi. Da dawowar gwanin nan mun ka huce haushi. Shekara 3 tasa tafi gaban takwas mai kaushi. Ashe mulkin garin nan namu sai garwashi. Domin dukkan macuci baya tunkarar shi. Salon da ka zo da shi makiyan mu ke jin haushi. A zamanin su babu wuta, garin nan namu babu ruwa.
Ranar raba aiki a garin nan tumbin giwa, ka kau da duhu, mun gano haske a gari mu samu ruwa.
Zato na wuta aka yi makera gata masaka. A ashe wanda da ake ƙi ne mutum na hakika. Inda an ka guje shi an ɗau masu ɓoye fika. Muka ɗau ‘yanci da ceto sun ka samu a sarka. Ci baya sun ka kawo ko a wannan dakika. Suka ɗauki bakin zare tufuka suka yi mana saƙa. Da addini suka yi mana garkuwa suka san da mamurwa.
Ranar raba aiki a garin nan tumbin giwa, ka kau da duhu, mun gano haske a gari mu samu ruwa.
Allah ya so mu jirgin ayyuka ya dawo. Ya zuwa nasa 'yan watanni har iya ci muka dawo. Ya raraki duka beraye da ke kai kawo. Kamar a mafarki dubi garinmu yadda ya dawo. Hikimar ilimi da dawowar mun ga ta dawo. Gadoji yau kamar Turai Da kyawu. E garin nan inda babu ruwa a yau kwana suke da ruwa.
Gagarba kai dawowa kyakkyawa. Rana raba aiki a garin nan tumbin giwa. Ka kau da duhu, mun gano haske a gari mu samu ruwa.
Makarantu yayi benaye a ƙauye birni. E gano su da jan rufi sama dubi dama da hauni. E ginin makarantu sabbi yayi a ƙauye birni. E ƙasar wace can ya kai 'ya'yan marasa sukuni. Ya ɗau nauyi karatu can siyo ba rauni. Maza mata su zo su suwa jiha amfani. E matuka jirgi na sama da daktoci su kariyawa.
Your Excellency, wallahi I was penniless now. Kuma duk abin da nake da shi ya ƙare. Mota ta ma ina so in mata sabi, abin ya gagara.
Kowane irin zancen banza kake yi wannan, director pension? Me kake so a yi ma? Duk abubuwan nan da kai ba gansu ba, sai ka dinga yin wasu maganganu kamar baka da lafiya ko baka da hankali ne.
Ranka shi Your Excellency. Kai director fansho, inda kai ne ni da na koma gidan aro yanzu, dan Allah da Annabi ya za ka yi?
Kun auna arziki da ta ƙare akan kadarorinku da kuɗaɗenku, ba ku tafi kurkuku ba, domin irin ɓarnar da kuka yi, Allah ne san irin abin da kuka yi. Sai ku gode wa Allah.
Ai na gaya muku, aikin da wannan gwamnan ishan ta ko wannan aikin ba lalle ba ne ya kare shi har igama. Wai yanzu in banda ƙaryar tsiya, bayan gadar saman da ake ƙaryar za a yi gadar, an ebo gadar ƙasa an ce za a yi ta, an kwakule guri an ƙi a kammala shi.
Haka kuka ce za mu iya wannan gadar saman ba. Yanzu gashi nan an kammala ta, ga ta ƙasan nan mun ci rabinta.
Kai ka faɗa ai, ka faɗa Lawan.
Ba fa ai.
Mu yanzu da mun faɗa sai a ce mana wani abu. Kai ka faɗa.
A to dai mun ci rabin wannan aikin, kuma gashi nan mun ɗora a kanta, za mu ci gaba insha Allah.
Duk abin da zaka gaya mun kai dai akan harkar gwamnati na yadda da kai.
To Lawan deputy gwamna ne ko sakataren gwamnati ne?
Domin ka sani Ka san komai.
Ni kwaɗo ne, ni ina cikin ruwa, idanuwa suna wani tsalle tsalle. Bai wancan gwamnatin da wannan gwamnati, abin da suka yi, duk abin da suka aikata wallahi na sani. Bara ku ji don ku tabbatar da cewa abin da yake faruwa.
To bara mu ji ƙarya.
Wani ƙarya?
Salamu alaikum, ranka daɗe. Ina gajiya, ya gida, ya aiki? Ka ji abin da wannan makaryacin gwamnan ishan ta ko ƙarya da ishan ta ko kuwa?
Ku kiyaye shi kai, a shirye yake. Ai ba gadar ƙasa ba, duk abin da ice zai yi da gaske yake yi, ba da wasa yake ba, dan a shirye yake.
To sai an jima.
Wa ka kirawo ne?
Wato shi lamarin Allah ba a ja da shi. Lamarin Allah ba, na gaya maka wannan ba ƙaramin aiki muka bullo ba wallahi.
No.
Ina za ka je kuma?
A to ba za ni gida.
Ko yanzu ko Allah ya sa suna.
Kai, Allah ka tuna man da abokina Sabiu. Masu wasu shekara 1 kenan yana ta tura yana karatunsa.
Ai jiya mun yi waya da shi. Har nake tambaye shi ya ka fara tuƙin jirgin nan? Ya ce min ya fara.
Yi waya da shi?
Eh. Wai kuwa Rabilu, kamar baka ji rediyo da safen nan ba, na ji an yi sanarwa fa. Na ji kamar da sunanka. Ka ji ma za su ƙara maimaitawa yanzu.
Domin ƙaro ilimi a fannin ilimin kimiyya su hanzarta zuwa ofishin ma'aikatar ilimin ta jiha domin tantance su. A cikin ɗalibai 700 da suka aiki da takardunsu, 210 ne suka dace. Akwai Musa Muhammad, Garba Garba, Sani Musa, Nasiru Murtala, Ado Ahmad, Yusuf Tahir, Aliyu Usman, Sadiya Tukur, Habibu Abdullahi da Rabilu Awwal. Kuma Hajiya Hajjo Rama.
Alhamdulillah. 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 Kai. Allah na gode ma. Allah na gode ma.
Kaga yanzu
Allah, Allah, Allah na gode ma.
Yanzu ka dai ja da lallai sai ayan masu kuɗi ko?
Allah na gode ma. Ubangiji Allah ka taimaki wannan gwamnati mai ci yanzu. Ubangiji Allah ka saka mata da alheri.
Kai.
Allah ka saka mata da alheri. Wannan gwamnati mai ci yanzu. Allah na gode ma.
Amma yanzu ka dai ja lallai sai ayan masu kuɗi ake ɗauka.
To ai ba nan zaka yi ba, tambaya ta zaka yi yanzu a wace jam'iyya nake.
To a wace jam'iyyar kake yanzu?
Ai ni yanzu alhamdulillah. Yanzu in gaya maka na yi ƙaura na koma jam'iyyar nan mai gaskiya, mai adalci, mai tausayin talakawa, mai taimakawa al'umma. Na bar jam'iyyar nan mai ci da zalunci, mai ci da addini. Yanzu na koma jam'iyyar nan mai adalci wato DDP. Allah ya taimaki wannan gwamnati mai ci yanzu. Allah ya taimaki wannan gwamnati. Alhamdulillah.
Dangane da yadda rahotanni suke zuwa mana, wannan jihar tamu tana buƙatar ƙarin ƙwazonmu da himma. Dangane da hanyoyi da makarantu da magunguna da yadda muka bunƙasa noma, kiwon kaji, kiwon kifi da sauransu, yana da kyau mu sake ƙara danƙon, mu ƙara ƙoƙari domin mu ga cewa mun cimma nasara. Kamar ɗarurukan yara da muka tura ƙasashen waje don ƙaro ilimi, alhamdulillahi nan da wata 2 zuwa 3 za su kammala su dawo. Kamar waɗanda suka tafi koyon aikin likita, ainihin koyon jirgin sama, ina alfahari da sakamakonsu da na samu. Muna alfahari. Dangane da masu harka fina-finan nan, ganin yadda suke ƙoƙari suke samuwa matasa aikin yi, sana'ar yi da samun kuɗin shiga, wannan gwamnati ta buɗe makaranta na ƙara ilimin fina-finai. Kuma kamar yadda sakamako ya zo mana daga ɓangaren Hisba, zawara da muka aurar, alhamdulillahi an samu riba, an samu haife-haife wanda an kawo mana mun gani, wanda abin alfahari ne. Kamar deputy in yana son ƙari sai ya cike fom ya kawo sai mu bashi, ko ba haka ba ne? Eh? Hajiya Kubura, ba ƙorafi?
Zaman banza zuwa na samun gaya kauda. Ya ɗauki matasa dubai ya yi kaya rabawa. Sannan da yawa ya kai su waje su ƙara kwarewa. Makarantu 22 ya yo samarwa. Makarantar koyon kiwon kifi ya yi. Makarantar koyon aikin tsare ya yi gina. Ne waɗansu suna ta aiki titunanmu suna kula kowa.
Gagarba don kai dawowa kyakkyawa, rana raba aiki a garin nan tumbin giwa. Ka kau da duhu, mun gano haske a gari mu samu ruwa.
Matan birni da ƙauye yau suna morewa. A kiwon kaji 10,000 a ƙara haɗawa. Jari ne an ka ba su babu bashi kowa. Yau zaman banza zaman matsalar mu yayi ragewa. E kuɗaɗen talakawa babu mai sacewa. Yau dubo titina da kuɗin ake tsarawa. Titin ƙasa har gadoji na sama wasu ma ana ta hawa.
Gagarba don kai dawowa kyakkyawa, rana raba aiki a garin nan tumbin giwa. Ka kau da duhu, mun gano haske a gari mu samu
Kwankwasiya amana. Wato mutum na a hakikanin gaskiya, ko mutum da aljanu yake aiki ya zo ya ga wannan aiki, ai dole sai ya ba. Kuma ka san wani abu? Wallahi duk gwamnonin da suke mulkar wannan jiha a baya, wallahi cutar talaka suke, azzalumai ne.
Gwamnatin ku ta baya fa?
A'a, ai mutumi na, ka ajiye batun adawa. Ni aiki ne na gan shi an yi shi a ƙasa na gani. Duba garin nan ba ma. Duba fa, Alhaji, kalli. Gari ya yi tarwal yadda ka san wata Dubai.
Ai aikin mai girma gwamna ke.
Baka san wani abu ba, a lokacin da nake jirgi da zan dawo garin nan, gaba ɗaya garin canja min yayi kyau kamar London.
Ai dole ka duba mana. Kalli mana. Mala kalli gari ba. Gari kamar Dubai?
Ai da ana yin tenuwa ta uku da mai girma gwamna mun jefa mai ƙuri'u yayi.
Tenuwa ta uku.
Amma yanzu Yawa, amma akwai sanata.
tenuwa ta baya.
Muna sanatan mu ne har abadan abu.
To Ubangiji Allah ya zauna da shi.
Amin, amin.
Allah ya biya mai bukatarsa.
Gobe zan je gida na ɗauke ka. Zan kai ka sauran wurare na aikin mai girma gwamna. Idan kai ƙara gane maka.
Allah mutumi na.
Mu ƙara saje ka gani.
Kwankwasiya.
Amana.
Kwankwasiya.
Amana.
Ya tutal mulki jalla ba babban sarki. In ka yi nufi mutum da ya yi wa saura.
Dukkanin aiki mai girma gwamna ne?
Masa mulki biyayye gunka Allah ba kama da ma'aiki. Salati rabbana ƙara ga mai shabaki da halaye sahabai ma'asin addu'a a samu ruwa.
Gagarba kai dawowa kyakkyawa, rana raba aiki a garin nan tumbin giwa, ka kau da duhu mun gano haske a gari mu samu.
Ku ƙyale rago ai wani aiki na gwammai shi da dawowar gwanin nan mun ka wuce haushi. Shekara uku tasa tafi gaban takwas mai kaushi. Ashe mulkin garin nan namu sai garwashi. Domin dukkan macuci baya tunkarar shi. Salon da ka zo da shi makiyan muke jin haushi. A zamanin su babu wuta garin nan namu babu ruwa.
Gagarba kai dawowa kyakkyawa, rana raba aiki a garin nan tumbin giwa, ka kau da duhu mun gano haske a gari mu samu ruwa.
Zato na wuta aka yi makera gata masaka. A ashe wanda da ake ƙi ne mutum na hakika. Inda an ka guje shi an ɗau masu ɓoye fika. Muka ɗau ‘yanci da ceto sun ka samu a sarka. Ci baya sun ka kawo ko a wannan dakika. Suka ɗauki bakin zare tufuka suka yi mana saƙa. Da addini suka yi mana garkuwa suka san da mamuruwa.
Gagarba kai dawowa kyakkyawa, rana raba aiki a garin nan tumbin giwa, ka kau da duhu mun gano haske a gari mu samu ruwa.
Allah ya so mu jirgin ayyuka ya dawo. Ya zuwa nasa 'yan watanni har iya ci mu ka dawo. Ya rarraki duka beraye da ke kai kawo. Ya kamar a mafarki dubi garinmu yadda ya dawo. Hikimar ilimi da dawowar mun ga ta dawo. Ya gadoji yau kamar Turai gano su da kyawo. Ya garin nan inda babu ruwa a yau kwana suke da ruwa.
Gagarba kai dawowa kyakkyawa, rana raba aiki a garin nan tumbin giwa, ka kau da duhu mun gano haske a gari mu samu ruwa.
Makarantu yayi benaye a ƙauye birni. Ya gano su da jan rufi sama dubi dama da hauni. Ya ginin makarantu sabbi yayi a ƙauye birni. Ya ƙasar wace can ya kai 'ya'yan marasa sukuni. Ya ɗau nauyi karatu can siyo ba rauni. Maza mata su zo su suwa jiha amfani. Ya matuka jirgi na sama da daktoci su kariyawa.
Gagarba kai dawowa kyakkyawa, rana raba aiki a garin nan tumbin giwa, ka kau da duhu mun gano haske a gari mu samu ruwa.
Zaman banza zuwa na samun gaya kauda. Ya ɗauki matasa dubai yayi kaya rabawa. Sannan da yawa ya kai su waje su ƙara kwarewa. Makarantu 22 ya yo samarwa. Makarantar koyon kiwon kifi yayyo. Makarantar koyon aikin tsare ya yi gina. E waɗansu suna ta aiki titunanmu suna kula kowa.
Gagarba kai dawowa kyakkyawa, rana raba.
10,000 a ƙara haɗawa. Jari ne an ka ba su babu bashi kowa. Yau zaman banza zaman matsalar mu yayi ragewa. E kuɗaɗen talakawa babu mai sacewa. Yau dubo titina da kuɗin ake tsarawa. Titin ƙasa har gadoji na sama wasu ma ana ta hawa.
Gagarba kai dawowa kyakkyawa, rana raba aiki a garin nan tumbin giwa. Ka kau da duhu, mun gano haske a gari mu samu ruwa.
Kafin ya dawo yayo jami'a kyakkyawa. Ya dawo ta biyu kuma mun ga samarwa. Ya arewa maso yamma yau muna morewa. Makarantar unguwar zomanci yayi ginawa. Idan ma'aikata na jiya can su ƙara ƙwarewa. Kuma ga rukunin gidaje wanda ya yi ginawa.
Mai girma gwamna ai yayi aiki. Ashe zan zo ga abubuwa. Alhamdulillah.
Rana raba aiki a garin nan tumbin giwa. Ka kau da duhu, mun gano haske a gari mu samu ruwa.
Sassaka sara tun farko a in yi kai jurewa. Hasada taki a kullum kanka kan yi zamowa. Ka je ka dawo farar takarda ba ta hanawa. Matakai ka hau da mukamai ka yi riƙewa. In sun rufe na gaba can kuma ta yi buɗewa. Gashi babu ya kai a yau karɓuwa a wurin talakawa. Sanadin ka birnin mu yanzu yayi kama da ƙasa ta Turawa.
Gagarba kai dawowa kyakkyawa, rana raba aiki a garin nan tumbin giwa. Ka kau da duhu, mun gano haske a gari mu samu ruwa.
Gagare ba da zo ka yi dawowa kyakkyawa. Rana raba aiki a garin nan tumbin giwa. Ka kau da duhu mun gano haske a gare mu. Gagare ba da zo ka yi dawowa kyakkyawa. Rana raba aiki a garin nan tumbin giwa. Ka kau da duhu mun gano haske a gare mun samu ruwa.
Gagarba kai dawowa kyakkyawa, rana raba aiki a garin nan tumbin giwa. Ka kau da duhu, mun gano haske a gari mu samu ruwa.
Ya tutal mulki jalla ba babban sarki. In ka yi nufi mutum ɗaya ya yi wa saura ɗauki. Kai ba ka duba surorin mu sai kyan aiki. Idan ka so ka ɗau bawa ka yi masa mulki. Biyayye gunka Allah ba kama da ma'aiki. Salati rabbana ƙara ga mai shamboki. Da halaye sahabai ma'asin addu'a a samu ruwa.
Gagarba kai dawowa kyakkyawa, rana raba aiki a garin nan tumbin giwa. Ka kau da duhu, mun gano haske a gari mu samu ruwa.
Ku ƙyale na ko ai wani aiki na gwammai shi. Da dawowar gwanin nan mun ka huce haushi. Shekara 3 tasa tafi gaban takwas mai kaushi. Ashe mulkin garin nan namu sai garwashi. Domin dukkan macuci baya tunkarar shi. Salon da ka zo da shi makiyan muke jin haushi. A zamanin su babu wuta garin nan namu babu ruwa.